Salamu ala rasulillah. Alhamdulillahi rafi'id darajati liman inhafadha li jalalihi wa fatihil barakati liman intasaba li shukri abdalihi. Wassalatu wassalamu ala man maddat alaihi fasahatu riwaqaha wa shaddat bihi albalagatu nidaqaha. Almab'us bil ayati albahira wal hujaj المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Juma'a wadda ta yi daidai da 26 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1445, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai tsarki. In ba ku manta ba, a jiya malam ya yi muna bayani dangane da wajabcin sallar jam'i ƙarƙashin faɗin Allah a inda Allah Maɗaukaki yake magana akan inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Muka yi bayani filla filla cewa faɗin Allah cewa lalle sallah ta kasance ga mu'minai wajiba wadda aka sanya ma lokaci. Muka faɗa cewa duk wanda ya sallah ba cikin lokaci ba, to idan ya zo, duk wanda ya ƙi yin sallah ba cikin lokaci ba, lokacin sallah yayi baka yi ba, to idan ka yi wajen lokaci Allah bai so. Babu wani dalili daga Allah ko manzon Allah da ya nuna wanda ya bar sallah da gangan yana ramkawa. Muka yi ishara da maganar babban malami Ibn Hazm az-Zahiri a cikin littafi ne Al-Muhalla bil Asar da maganganun malamai. Za mu tashi faɗin Allah wala tahinu fi ibtiga'il qaumi.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم.
Na'am.
إن تكونوا تعلمون كما يعلمون.
In takunu ta'lamuna.
إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون.
Na'am.
وترجون من الله ما لا يرجون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tahinu fi ibtiga'il qaumi, kakku yi rauni game da neman mutanen. Suwa kenan? Kafirai. Me yasa Allah maɗaukaki ya zaburar da muminai cewa kakku yi rauni? Malamai suka ce wannan aya tana cikin ayoyin da suke magana akan yaƙin Uhudu, domin an samu rauni ga musulmi saboda saba ma'umurnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk da kun samu wasu daga cikin ku sun yi rauni, to yanzu Allah yana shajja'a ku cewa kak ku yi rauni game da neman su, don ko kun yi rauni su za su ci gaba da neman ku. Don haka abin da Bahaushe ka cewa ciwon da babu magani a faɗi a mutu yafi. Don haka wala tahinu fi ibtiga'il qaumi, kak ku raunana, kak ku yi kasala, kak ku yi rauni game da neman mutanen, ku bi su ku nemo su da kansu. Don mi? In takunu ta'lamuna, in sun kasance, wato in takunu ta'lamuna, in kun kasance kuna jin radadi na halbi na sara idan aka yi gomozo, kuna jin akwai wahala, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, su ma suna jin radadin kamar yadda kuke ji, sai dai bambancin ku da su, wa tarjuna min Allah ma la yarjuna, kuna fata a wurin Allah abin da su ba sa fata, kuna sa ran shiga aljanna, kuna sa rahamar Allah, kuna sa ran sakamako ranar alkiyama in an zo awon ayyuka, su duk ba su da wannan. Nan kamar mafhumul mukhalafa, Allah yana nuna in dai har wanda baya da wata manuha a rayuwa, duniya te bai da manuha, lahira te bai da manuha, yana yi na don kare son rai ne, zai iya haƙuri da zafin rana da zafin sara da zafin halbi. Don me kai da kake sa ran ga sakamako da zaka samu ranar alkiyama, me yasa ba za ka yi ba? Shine ma'ana in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Shine malam ya fara fassara wannan aya, ya ce ai la tad'ufu wala takasilu, kakku yi rauni, kakku yi kasala, fifti ga'i aduyukum, wurin neman makiyanku, ku tashi tsaye ku nemo su, minal kuffari, na kafirai, ai fi jihadihim, wurin jihadin su, wal murabada ala zalika, da dorewa akan haka, ku daure ayi yau ayi gobe ayi jibi, fa inna wahanal qalbu mustada'il li wahanil badani, domin rauni na zuciya shina kira ga rauni na jiki. In an samu zuciyarka ta kariya, to shikenan isuwa ɗaya za a yi, babu sauran wani abu. Wa zalika yud'ifu an muqawamati a'da'i, wannan yana raunanawa daga muqawama game da makiya, hito na hito da makiya baka iyawa. Idan gabanka ya kwaɗe kun raunana, ganin an yi nasara gare ku, to ba shine hujja na cewa ba za ku zabura kuma ku yi mi ba, wato kuma ku kai hari. Bai kamata ku bari ku ake kawo ma hari ba, kamata yayi ya zama ko kuke kai hari ana kariya kai. Wannan kuma formula ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ne sun kai amfani da ita. Duk lokacin da ake sa ran makiya za su taho, Annabi bai bari a isko su cikin gari.
Annabi zai ce a hita, sai ya hita ya tarbo makiya, don in kun ka bari sun ka har muku cikin gari akwai matsala, don za su raunana ku, za su yi muku aibi. Mi gaba shine malam yake cewa wannan rauni yana haifafar da rashin iya muƙawama da abokan adawa. Balkanu aqwiya, ku kasance wato masu ƙarfi, kuna ƙarfafa, nashiɗina, kuna masu jin nishaɗi a zuciyarku, fi qitalihim, wurin yaƙin su, ya zan abin kana ji ne shi a daidai. Summa zakara ma ya qawil qulubal mu'minin, sannan ya ambaci abin da yake ƙarfafar da zukatan mu'minai. Fa zakara shay'ain, sai ya ambaci abubuwa guda biyu. Al-awwal, na farko, anna ma yusibakum min al-alami, abin da yake samun ku na radadi da kuke ji in an sare ku, wat ta'abi, da wahala, wal jirahi, da rauni, wa nahwi zalika, da makamancin wannan, fa innahu yusibu a'da'akum. To ai irin wannan yana samun maƙiyanku. Ma'ana wahalhalu da kake jin ka samu wurin jihadi, to ai kai wahalar da kake jin ka samu, makiyinka ma shi ma yana samu. To kai imanin da aggare ka sai ya kawar da wannan wahala da ake samu. Ko rashin lafiya kake, idan ka tuna sakamako na ladar da za a baka na rashin lafiyar da kai, to ai sai ya shahe ma duk wani raɗaɗi da zugugi na ciwo da kake ji, don ka san cewa mumini Allah yake jarabawa. Yana can Allah Maɗaukaki yake shajja'a muminai cewa ku yi haƙuri, domin duk yadda kuke gani to ba za a samu aljanna ba. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Na'am. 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 Ala. Ku diba yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake shajja'a mu'minai saboda kasu yi rawani. Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata, wai yanzu kuna zaton ku shiga aljanna, a zo alkiyama ɗaya a buɗe aljanna a ce ku wuce. Walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum, tun abin da ya sami na gabanin ku bai same ku ba, ma'ana misalin abin da ya samu na gabanin ku bai same ku ba. Haka kawai ka faɗi ka mutu ka je aljanna bayan wasu sun wahala kafin a shiga aljanna. Kamar ka tambaya Allah mis samu na gabanin mu wanda kake cewa wai muna tsammanin mu shiga aljanna, tun irin wannan abin bai same mu ba. Allah ya ce masathumul ba'sa wad darra, wato sun samu curutoci da rashin lafiyoyi, ma'ana da talauci. Masathumul ba'sa wad darra'u, Allah ce wa zulzilu, kuma an girgiza su, hatta ya qula rasulu wallazina amanu ma'ahu, hamman zo da waɗanda suka yi imani, mu'min nan da sun ka ba da gaskiya tare da shi, sun haka ga cewa mata nasarullahi, yaushe ne taimakon Allah zai zo? Ba don ba su yadda akwai taimakon Allah ba, amma ɗan adam wato wuya tana sa ya ɗora gurin abin da ya yi sauri ya taho. Allah ya ce ala, ku saurara, inna nasarallahi qaribun, lalle taimakon Allah kusa yake. Dama haka Allah yake, sai ya jaraba mu'minai an girgiza imanin su, to sannan kuma sai taimako ya zo daga baya. In ba ku manta ba, duk annabawan Allah an yi musu izgili, an yi musu ganganci, an yi musu duk abin da ake don ransu ya ɓaci, amma ransu baya ɓaci saboda sun san saƙon Allah ne. Yana can annabi Hud, wa ila hudan ahahu wa ila adin Me kwaru?
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Na'am.
أفلا تتقون.
To me kwaru?
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة.
Na'am.
وإنا لنظنك من الكاذبين.
Don Allah ku ji annabin Allah ga ƙwarewa ta iya wa'azi, ga isima da wurin Allah, ga shi kuma da sauƙaƙa ma al'umma ta da sun sai sun shiga aljanna, amma tare da haka kiran su yayi akan tauhidi, don ka san ba a kira ga tauhidi a zauna lahiya. Da kayi kira ga tauhidi, duk wani maƙiyin tauhidi jin ya kai ka kawo tashin hankali. Allah ya ce wa ila adin akhahum hud, wato zuwa ga adawa mun aika dan uwansu annabi Hud. Mi annabi Hud ya ce? Yace musu kawai ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba. Ma'ana cewa ya ku bauta, ba ca ya kawo sadaka ba, ba ca ya kawo kuɗi muna son a gina masallaci ko a yi kaza ba, a'a, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba. To amma amsar da sun ka bashi, qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, manyan banza waɗanda suke cikin mutane ne, domin kalmar al mala'u waɗanda suke da wani abu riƙe ga hannu, ko mulki ko dukiya. Allah ce qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, manyan mutane waɗanda suke kafirai daga cikin mutane ne, sai sun ka ce inna lanaraka fi safahatin, kai Hudu, mu muna ganin wawa kake dolo. Annabin Allah fa, Don haka abin mamaki na don an yi ma jiha'i, don an yi ma miyagun maganganu, inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka minal kazibina. Sun kace muna zaton makaryaci yake, maganganun da haka ya ƙaryar banza ta, ba wani Allah da ya aiko ka. Don haka dubaru na kake hadawa kana zuwa kana ce muna dan saƙon Allah hake. Qala ya qaumi laysa bi safa.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
To mi as saƙon da ya taho da shi?
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Bai yi shiru ba, don ku sani ƙa'ida na duk mai da'awa dole ya zama yana kula da janibi guda biyu, akwai inda ake tausasawa, akwai inda ake tsaurarawa. Bayan sun yi mai jawa'i sun ce wawa na, to in ya hita batun magana za a ruɗi jahilan gari. Qala ya qaumi laysa bi safahatu, ya ce ya ku mutane na, ni fa ba wawa nake ba, da ganin saƙon da nika tahowa da shi ina bayani, wallahi kun san wawa bai ira wannan bayani. Ya qaumi laysa bi safahatun walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo nake da wurin ubangijin talikai, kuma saƙon da ni taho da shi ba wani abu ne zo an saba, uballighukum risalati rabbi, ina ida muku saƙon Ubangiji na, wa ana lakum nasihun amin, kuma ni mai nasiha nake amintacce zuwa gare ku. Amma tare da haka ba su yi imani ba. Yana can shi ma annabi.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Na'am.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Na'am.
أفلا تتقون.
Ku diba samudawa, dan uwansu annabi Salih, wa'azi yayi musu, ya ce ya ku mutane na, ba ku da wani abin bauta wanda ba Allah ba, afala tattaqun, wai ba za ku ji tsoro ne ba, ma'ana ba za ku kiyaye dokokin Allah ba. Ma'ana duk wani annabi da zaka ga yayi gwagwarmaya to akan tauhidi yayi gwagwarmaya. Wala qad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ubudullah.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Me yaka ji musu tsoro?
أفلا تتقون.
Malakum min ilahin gairu.
ما لكم من إله غيره. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Yanzu annabi Nuhu fa ya kira mutane ne cewa ya ku mutane na, ma'ana ku bauta ma Allah, ni ina ji muku tsoron wani azaba na wani ne mai raɗaɗi. Wane ne kenan? Shine yinin alkiyama. Ca ɗaya su bauta ma Allah, Allah kuma ya aika shi, ya ce ya ida saƙon, da ya ida saƙon mi mutanen sun kace?
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Don Allah ku jire nin wayo na kafirai da rashin basira tasu, wanda ya ce ma ka bauta ma Allah shi ɗai, shin ka bar shi in ma abin da ya kwaɗa ma ba daidai ba ne, ka bar shi da abi ne, in gaskiya na kuma ka karɓa. Amma tare da haka sai sun ka ce mi? Qala al mala'u min qaumihi, manyan mutane daga cikin mutane ne sun ka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, mu fa muna ganin kai kana cikin bata bayyananna, kai Nuhu batacce yake. Annabin Allah fa an ka ce batacce, to shi ma ya mai da martani, ba haka yayi shiru ba.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Mi as-saqon?
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم.
Na'am.
وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Qala ya qaumi laysa bi dalalatun, ya ce kai mutane na, ni fa ba batacce ba ne, wallahi ku diba ku gani abin da nake faɗa batacce bai faɗi ne. Laysa bi dalalatun walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo nake na ubangijin talikai, uballighukum risalati rabbi, ina ida muku saƙon Ubangiji na, saƙon Allah na ni zo muku da shi, eh? Wa ansahu lakum, kuma ina yi muku nasiha, duk annabawa nasiha suke wa mutane. Wa a'lamu min Allah ma la ta'lamuna, ina da masaniya game da Allah irin abin da baku sani ba. Kai haka dai sun kasha ta taburza, ƙarshe Allah maɗaukaki ya ce fa kazzabuhu fa anjaynahu wallazina amanu.
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Ku diba duk basira annabi Nuhu da hikima ce na iya wa'azi, Allah ya ce fa kazzabuhu, sun ka ƙaryata shi. To da sun ka ƙaryata shi, Allah ya ce mu ko fa anjaynahu wallazina ma'ahu fil fulk, muka tsirar da shi da shi da waɗanda a tare da shi a cikin jirganya. Kuna fahimta? Fa kazzabuhu fa anjaynahu wallazina ma'ahu fil fulk in wa agraqana allazina kazzabu bi ayatina, muka nutsar da waɗanda suka ƙaryatar da ayoyinmu, innahum kanu qauman amin, su mutane na masu makautar zuciya. Kai duk annabawan Allah zaka ga an yi musu, kai shi ma annabin Allah fa sai da an kai mai kira kamar na arziki. Wa qalu
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Wai me suka son ai musu?
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Ku diba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shugaban mutanen harko da na ƙarshe, Allah ya hiso ne da kowa duniya da lahira. Amma an kai mai kira kamar na arziki, wa qalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikru, ya kai wanda kake cewa an sabkan ma da alqur'ani, kira kamar na arziki, kaga kamata yi yana amsawa su miƙa wuya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa, ya azaki la karbawa za su yi, sun ka ce innaka lamajnun, kai mahaukaci kake, kai tababbe hake. Don Allah an taba ce ma mahaukaci? An taba ce ma ɗiban ruwan la'asar? An taba ce duk wannan istihza'in wai ana gwada ma Allah yana hikaito mana don ka sani wa in dai kace zaka yi addini irin na manzon Allah, komi sai an ce ma. Wa qalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikru innaka lamajnun law ma tatina bil malaikati in kunta minas sadiqin. Don me baka zo mana da mala'iku kana faɗi suna cewa eh lalle Allah ya aiko shi ga mu, ko kai imani ko mu kashe ka ba, ko kai imani ko mu halaka da kai, in kunta minas sadiqin, in ka kasance mai gaskiya. Ai inda da gaske ka kai, mala'iku Allah zai gamo ka da su. Don Allah an wa annabawa izgili ko ba ai ba? To amma duk da haka dai Allah yana kwantar da hankalin manzon Allah, yake cewa wani wuri walaqad kuzzibat rusulun min qablik.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا.
Na'am. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala, ya sha wahala, matsala cikin gida da waje. To sai Allah ya kwantar da mai hankali, yake cewa ba gare ka an ka fara ba, balle bakin wuta ya mutu ga hannunka. Wala kada kuzzibat rusulun min qablika, hakika an karyatar da manzanni gabaninka, fasabaru alama kuzzibu, suka yi haƙuri da karyatawar da an kai musu, an karyata su, an yi musu jifa'i, an yi musu cin mutunci, amma sun kai hankuri. Shine fasabaru alama kuzibu wa uzu, aka cutar da su, wasu an kashe su, wasu an kai su gidan yari, hatta atahum nasaruna, har sai da taimakon mu ya zo. Don haka ya ku al'umma, in dai kai mai da'awa kake, to ka zama mai haƙuri, ka zama mai juriya, ka zama mai kawar da kai, ka zama duk abin da ake yi ma in ka waiwaya sai ka kalli sakamakon da Allah zai baka alkiyama, ai baka hada shi da wannan abin da ake ma. Kuma in ba a zage ka ba, in ba a yi ma jifa'i ba, in ba a ci mutuncin ka ba, ya nuna ba mai wa'azin gaskiya kake ba. Don ga annabawan an yi musu duk abin da ran suka ɓaci, amma Allah yana ba su hankuri. To shi na nan malam yake cewa wato abubuwan wahala da raununuka da suke samun su, ai kuma suna samun ku yadda suke samun ku. Don haka ku zama masu haƙuri. Malam ya ce al'amru sani annakum tarjuna min Allah ma la yarjuna, kuna fata a wurin Allah irin abin da su ba sa fata. Fatarjuna alfawza bi sawabihi, kuna sa rai na rabo na samun sakamako, wan najati da tsira, min iqabihi, daga ukubar Allah, kama Allah. Kuna fahimta? Bal hawasul mu'minina lahum maqasidun aliya, keɓantaccen muminai suna da wasu manuhohi maɗaukaka waɗanda waɗannan manuhohin suke kallo, wa amalin rafi'a, da wasu wato gururuka waɗanda suke masu ɗaukaka ne, masu daraja ne a wurin Allah. Su gurin su alkiyama ba duniya ba. Min shine min nasar dinillah, na samun nasara addinin Allah, wa iqamati shar'ihi, wato da tsayar da shari'ar Allah, wa ittisa'i da'iratul islam, da yalwanta ta da'irar musulunci, a samu musulunci ya kai gabas ya kai yamma, wa hidayati dhalina, da shari'ar batattu. Su abin da suke fata a samu batacce ya shirya. Ka samu rayuwarka akwai wani mutum guda da ya gane sunna saboda kai. Amma in ka taho kai taho zomo duniya, kan rayu duniya haka koma baka wa manzon Allah jihadin kowa ba. Amma tsakaninka da Allah mutum nawa ka samu mafatin siyasar da haka goyon baya? Ka yi dubara da rana, ka yi da marece, ka ba da wani abu, ka ja hankali cewa muna ganin wane ya kamata a goya ma baya. Ga manzon Allah shekara 1400 da ƙari da wucewa, har yanzu baka samu mai memba ko guda ba. Kai kullum babu ruwanka ko abi sunna ko ka abi, kawai ku dai kawai Ahlus sunna wal jama'a. Abinda ake so ka tuna irin abin da manzo Allah ya faɗa ma Ali ibn Abi Talib, ya ce Allah ya shiryar da mutum guda ta sanadiyya ka yahi a baka jajayen raƙumma, yahi a baka jib jib, don su a jib jib din zamanin su. Don Allah ka taɓa tallata sunnar Manzon Allah ka samu wani ya karɓa? Akwai hanyoyi na tallata sunnar Manzon Allah. In ka tallata ta da aya da hadisi ba ta yi ba, shiga aljihunka ha gani. Ka gwada wannan babu wani mai inkarin wannan. Ka gwada tallata sunna, ka samu ɗariƙa ko ɗariƙa mai tulluba tsullu mai hi'in hi'in cikin unguwarku, ka yi ƙoƙari ka zo ka yi wani abu, kakka ce komi, ka koma ka yi wani abu ba sau biyu ba. Ran na uku sai ka shi jagoran wanda ka tulluba tsullun, sai ka ce mai wani, amma gaskiya abu kaza da naka gani bai dace ba, mutane na ganin kima ka, kamata yayi a ce abu kaza ka bari. Sai ka fara jaye mai tauzahan nan da shi karata yawa ga waya. Za ka tashi kuma ka sa ka ɗauko mai nauyi ka aza mai ko 100,000 ko 50,000 ka wuce. Jibi da ya tsinke ka sai ya cire tauzahan nan shi jiha da ita.
Sai ka zo masallacin su wata rana ana gama sallah sai ka ce irin ka da ka karanta kaza da kaza da kaza, ga hadisi a Sahihul Buhari, hadisin Malik bin Huwairis yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kana fi wutrin min salatihi lam yanhal hatta yastawi qa'idan. Hadisi a Buhari, kalli Ibnu Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari sharhin da ya mai akramaka Allah, don Allah ka dabbaka sunnar gaskiya, ce babu komai Alhaji, insha Allah gobe za mu fara. Sai ka sake aje wata 50. Don Allah ko miliyan guda kai yi hasara yan an karɓi sunnar Manzon Allah, ka ci riba ko baka ci riba ba? Ba za ka gane ba sai an zo alkiyama ana kiran waɗanda sun ka jama manzon Allah membobi, shi fa annabin don ka jawo mai wani sai ce ballighu anni walau aya. Ku iyar gare ni ko da aya guda. In ka fahimci hadisi kwara guda, yanzu manzon Allah ya baka certificate na wa'azi akan wannan hadisin. Dama duk malamin da ka gaza wa'azi, certificate na wa'azi ne shi wa'azi ga abin da ya sani, bakin abin da ya sani ya tsaya nan. Ka yi amfani da basirarka da hikimarka ka jawo mu manzon Allah, a zo alkiyama a mai sheka gehe a ce ma manzon Allah wane mai suna wane na wuri kaza, manzon Allah di baka ga tawagar da ya samo ma duk sun shigo sunnarka. Don Allah ya kake tsammani? Amma ka zo wa manzon Allah, an zo wai son haka manzon Allah a sa shi ciki, Allah ya sa ka cikin ceton manzon Allah, amma kai ba wai ka jawo mai ba, bala'i ɗaya ka jawo, ba wai ka jawo mai wasu su shigo ba, a'a kai kullum abin da a gurin ka shine kan ma wani ya gane sunna. Tsakani da Allah akwai wanda abin da ya kai ba don a gane sunna yake yi ba. Misa wato akwai wanda ake tsaurara ma, akwai wanda ake sauƙaƙa ma. Wa ake tsaurara ma? Mutumin da yake bid'a yana kare bid'a, sai a buɗa mai wuta a yi raga-raga da shi don me? Saboda mabiya ne su gano ƙarya ta yake ba daidai yake ba. Amma mutumin da ka tabbatar da jahili na gaba da baya, don Allah ina magana ka tsaurara mai? Ba magana ka tsaurara mai, sai ka jawo shi ma ga jikinka, kana ƙoƙarin ka ganar da shi. Wanda ya gane ya yi ƙememe, to shi na zaka ga hatta manzon Allah inda duk ga ya buɗe wuta, ya buɗe wuta, to irin suna aka buɗe ma wuta. Misali a samu wani malami ya tashi yana da'awa, yana cewa ai jilsatul istiraha sai bayan manzon Allah ya tsuha bai iya tashi, don Allah ya soki manzon Allah ko bai sokai ba? Yanzu in babanka na da shekara 60 da wani abu yana zuwa je waya gona ana cewa rayuwa ta yi albarka, manzon Allah haka cewa shekara 63 bai iya tashi. Don Allah baka muna na ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma ku san wani ikon Allah, duk sahabban da sun karo to hadisan jilsatul istiraha samarina, babu ma wanda ya aure cikin su. To su ko fa tsuha na yasa suka zaunawa? Ba yadda za a yi ka fahimci sunnar Manzon Allah sai tawa, sai ta hannun waɗannan sahabban. Allah ya sa mu gane. Don haka dai malam yake cewa wato da neman shiriya ta waɗanda sun kaɓace. Kuna fahimta? Malam ya ce fa hadhihi al-umur, waɗannan al'amura tujibu lil mu'minina, shine tujibu lil mu'min, suna wajabtawa ga mu'mini al-musaddiq wanda yake mai gaskatawa, ziyadatu quwwa, wato ƙarin ƙarfi, ya zama ƙarfin imani ne ya ƙarfafa, wa tada'ufin nishad, da ribibiya ta nishadi, ya zama yana jin nishadi yana ƙaruwa, wa shaja'atun tama, da shaja'a wadda take cikakka, yana jin jarumta a cikin addinin Allah, baya jin kasala ba. In an ce za a je wa'azi baya jin kasala a wurin maganar zuwa ida saƙon Allah. Duk wani abu da za a yi yana jin karkashi. Li'anna man yuqatil wa yasbir ala nail, shine ala nailil izzati dunawiyya, wato duk wanda yake yin yaki kuma yayi haƙuri ga neman izza, kuna fahimta, dunawiyya shine inna lahu, in ma ya samu, ma'ana wanda yake yin yaƙi don neman izza ta duniya in ma ya samu, laysa kaman yuqatil linailis sa'ada diniya, wato baya daidai da wanda yake yin yaƙi don neman arziki na addini, ma'ana rabauta na duniya wal ukhrawiyya da na lahira, wal fawz bi ridwanillah, da rabauta da samun yarda Allah, wa jannatahu, da aljannar Allah. Fa subhana man, wato tsarki ya tabbatar ma wanda ya ba bayi ne wannan rabo bainal ibad, ya bashe shi tsakanin bayi, wa farraqa bainahum bi ilmihi wa hikmatihi, kuma ya rarrabe tsakanin su da ilimi ne da hikima te. Wa li hadha qala, don haka Allah ya ce wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance wato masani kuma mai hikima a cikin al'amura ne, ma'ana gwani a wurin hukunci. Kamilul ilm, wanda yake kammalallen ilimi, kamilul hikima, wanda yake da kammalallen hikima. Sai Allah ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما.
Wala takun Allah ya ce inna anzalna ilaykal kitaba, mu mun sabkar da littafi gare ka kai manzon Allah, Bil haqqi, da gaskiya, litahkuma bainan nasi, don kai hukunci tsakanin mutane. Mun sabkar da wannan don kai hukunci tsakanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya sanashe ka. Ilimin nan da Allah ya baka na wahayi, to ka wa mutane hukunci. Wala takun lil kha'inina khasima, kakka zama mai ba da kariya ga mai ha'inci. Duk wanda ka san ha'inci zai yi, zalunci zai yi, kakka bashi kariya. Wannan ha ana ishara duk wanda ka san bai da gaskiya, kakka bashi kariya, kakka goyi baya ne, komi matsayi ne, komi daraja te, komi mulki ne. Wannan aya sababin saukarta, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, waton mutum na yayi sata. Bayan yayi sata kuma ƴan uwa ne sun ka goya mai baya, an ka laƙa ma wanda bai ji ba bai gani ba. Kuna fahimta? Sun ka zo sun ka bashi kariya, kuma tare da bashi kariya suka zo wurin manzon Allah, suna son annabi ya goyi bayan su akan dan uwansu cewa barrantacce na, kuma alhali shi ya ɗauki kayan mutane. To nan Allah yana wato al'ibra bi umumin lafzi la bi hususi sabab. Ana yi ma ishara duk wanda ta bayyana gare ka baya da gaskiya, Allah ya ce manzo Allah wastaghfirullah, ka nemi Allah gafara.
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Ka nemi gafarar Allah, lalle Allah ya kasance mai yawan gafara ko mai jin kai. Allah ya ce wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم.
Na'am.
إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Allah ya ce wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum, kada kai jayayya akan waɗanda suke ha'intar kawunan su, kakka yi jayayya wurin ƙoƙarin kare su. Mutun ya zo yayi zalunci ya ha'inci wani, to kakka yadda kai jayayya wurin kare su. Inna Allah la yuhibbu man kana khawanan asima. Lalle Allah baya son mai yawan ha'inci. Khawan ala wazani fa'al, siga ce ta mubalaga, amma ba ana nuhin zahirin lafazin ba, domin ana nuhin zahirin lafazin kenan ana nuhin Allah baya son mai yawan ha'inci, kenan mai ha'inci dan kadan Allah yana so nai. A'a, nan an Allah yana yina don a kai kololuwa wurin gamsar da ku cewa Allah bai son duk wani mai ha'inci mai yawan sabon Allah. Allah ya ce yastakhafuna minan nas.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول.
Wa huwa ma'ahum. Na'am.
وكان الله بما يعملون محيطا.
Ga siffar sunan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suna jin tsoron mutane, ma'ana suna jin kunyar asirinsu ya tonu su fallasa ga mutane, amma ba sa jin kunya, ba sa jin tsoron asirinsu ya fallasa wurin Allah. Wa huwa ma'ahum, amma shi Allah da ba su jin kunya tai yana tare da su da ilimi ne da gani ne. Iz yubayyituna ma la yarda min alqawli, yayin da suke kulla abin da Allah bai yarda ba na maganganun su, yadda za su zo a kulla a kare mara gaskiya, a bashi kariya. Wa kana Allahu bima ta'maluna muhita, Allah ya kasance ki mai kewayewa ga duk abin da suke aikatawa, ma'ana abin da ake zaunawa a tattauna don a ba mara shi gaskiya kariya, dukkani ne Allah ya kewaye. Sai Allah ya ce ha antum haula'i.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا.
Na'am.
فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أمن يكون عليهم وكيلا.
Amman. Ku diba yadda siyakin ayoyin Alƙur'ani suke, sai ka rance da Allah, Allah yana magana da mutanen da muke rayuwa da su. Mutum yayi zalunci, yayi ta'addanci, ka zo ka goyi bayanai saboda kawai wani ra'ayi na siyasa ko wani abu da ya baka. To yanzu gashi dangane da kare mara gaskiya da bashi kariya, irin waɗannan ayoyin ayoyi na da suke wa'idi ga 'yan social media masu kare ƙarya. Ana ganin mutum ya yi zalunci a yi tsaye adali na, ana ganin mutum abin da ya ba daidai na ba a ce daidai na. Da duk wanda yake da irin wannan aƙida, Allah ce ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya, ga ku waɗannan jadaltum anhum fil hayatid dunya, kuna jayayya akan su a nan rayuwar duniya don ku kare su, ku ba su kariya. Fa man yujadilu Allah anhum yawmal qiyama, wa zai yi jayayya da Allah wurin kare su ranar alkiyama? Innan ya sace kuɗin jiha, ya sace kuɗin local government, ka ba shi kariya, ka ce wallahi kai baka san wani adali iri ne ba. Babu ruwan sha, ka ce wallahi ya ba da ruwan sha. Babu titi, ka ce wallahi ya yi titi. Babu magunguna asibitoci, ka ce wallahi ya ba da magunguna asibitoci. Allah ya ce to ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya.
Ku ɗinnan waɗannan kuna jayayya don ba su kariya a rayuwar duniya. Fa man yujadilullaha anhum yawmal qiyama, wa zai yi jayayya da Allah wurin ba su kariya ranar alkiyama? Amman yakunu alaihim wakila, wa zai zama wakili gare su a wurin Allah? Wa zai zama musu lauya gaban Allah ya ba su kariya? Wallahi ranan nan ba wani basarake da adda wata alkyabba ko wasu dogare da za su ba shi kariya, ba wani gwamna wanda adda wata jiniya. Ranar wallahi da gwamna da basarake da malami ba mai tashi da koguntun wando, zindirza a tashi. Waɗannan da annan suna iza ka suna ce ma ba a komi, karya ko babu gaba, hita batun kaza, wallahi rana kowa ta kai ne yake. Don haka duk wani wanda zai ba wani kariya akan ƙarya kuma yana cikin mafi girman haɗari, ka lalata lahirar ka don gyaran duniyar wani. Ka san mutum azzalumi na, kai tsaye ka ce adali na. Ka san mutum cewa abin da ya kai ba daidai na ba, abin da a imani da takawa, duk wanda ya ba daidai ba a faɗa mai nan ba daidai na ba, ka gyara don a gudu tare a tsira tare. Wanda ya yi abin da abin ƙwarai a ƙarfafa shi, a taimake shi da addu'a, a yi mai addu'a Allah ya ƙarfafa shi. Amma tsakaninku da Allah haka muke? Haka muke. Mafi galibi duk wanda kake ganin kana samun wani abu gare, za ka yi ƙoƙari ka ɗarme mai gindi akan ƙarya. Ku tashi ranar alƙiyama kai kana la'anta ta, shi yana la'antarka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi ta jan hankalin sahabbai don ya jaye musu tunaninsu daga maganar duniya. Kun san hadisi sahihi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana an sallame sallah, dama annabi yana turawa a amsu jizya, in an tara annabi rabewa ya kai, shi annabi ba kwashewa ya kai ya shiga gida ba. Wata rana sahabin ya amsu kaya masu yawa, sahabbai sun ka gayyato abokaninsu, an ka cika masallacin manzon Allah. Ana ƙare sallah, manzon Allah ya tashi kamar zai shiga gida, sai sun ka kama gitto manzon Allah suna yi mai sallama. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya murmushi. Annabi murmushi ya kai ba dariya ba, annabi ya taba kaha kaha ba. Kyakkewa, to do Allah ina ka gaurin kyakkewa? Ai babu maganar kyakkewa ga wanda adda kabari gaba ne. Yanzu wani na can ya shekara 3000 cikin kabari, jiran ɗaya kai mu taho a sallame shi. Shi ya matsu, kai kana nan kana kyakkewa kana ganin. Don haka manzon Allah, marwaicin hadisi ya ce fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya murmushi ya ce azunnukum sami'tum anna Aba Ubaida qadima bi shay'in min al-Bahrain, ina tsammanin kun samu labarin Abu Ubaida ya zo da wani abu da Bahrain. Qalu ajal ya Rasulullah, suka ce haka ne ya manzon Allah. Manzon Allah ya ce abshiru wa amilu ma yasurrukum, ku yi bushara ku gurace duk abin da ka faranta muku rayuwa. Fa wallahi mal faqara akhsha alaikum, na rance da Allah bana ji muku tsoron talauci, walakin ni akhsha an tufsada dunya alaikum kama busidat ala man kana qablakum fatuhlikakum kama ahlakatum. Ni wallahi abin da nika ji muku tsoro a shin hida muku duniya kamar wanda an ka shin hida ma na gabaninku, fatanafasuha kama tanafasuha, ku yi gasa da ita. Wani ya ce sai na yi gidan da ya hina wani, wani ya ce sai na sai mota da ta hita wani, wani ya ce sai na sa riga da ta hita wani, wannan ya halakar da ku, shi nake jin tsoro. Duk annabi yana ɗebe masa habbai maganar duniya. Duniya ba komi bace, duniya wargin yarata. Ɗauki maganar alkiyama ka sa ga rayuwarka, ya za ka amsa tambayoyin kabari? Dukkaninmu nan muƙaddarta cewa da za a yi sallar asuba babu mu duniya, kana lalabawa ka ji itacen kabari, wace amsa za ka ba Allah? Ka ɓata rayuwarka duniya, baka iya sallah ta ƙwarai irin ta manzon Allah ba, baka iya arwalla irin ta manzon Allah ba. A zo a yi ma tambaya kabari ka kasa amsawa. Don Allah an ji kunyar duniya ko ba a jiya ba? Amma a duniya ka iya komi, duk wani abu. Don shi zaka ji wani wuri Allah yana zargin kafirai, yace ya alamuna zahiran min alhayatid dunya.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Allah ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid dunya, sun san zahiri na rayuwar duniya. Wallahi inda zaka tsayar da su za su baka labari. Suna analysis siyasar Najeriya 2027, wani ake tsammanin zeren jayi, ana ganin arewacin Najeriya wani bai da mutane, kudancin Najeriya wani adda mutane, muna ganin siyasar Asiya ga yadda take kasancewa. Duk wani abu na rayuwar duniya za su faɗa ma, amma wahum anil akhirati hum gafilun, game da lahira rafkanan nuna. Mun cimma wannan karni ko ba mu cimma ba? Samu matasa majalisin su ka zauna, kana zama ka ce don Allah ina son mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljanna tun nan duniya, ka sha mamaki. Sai ka ji wani na cewa ai ustazu wannan takuta, wai sanin mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljanna tun nan duniya wai takuta. Ka ce mai don Allah kana son ya faɗa masu wane ne fuqaha usab'a, gwarajen dakkan malaman nan na Madina guda bakwai, su wane ne? Bai sani ba. Amma wallahi abin mamaki ce kana son first 11 na Real Madrid, first 11 na Barcelona, sai ya baka hannu benci, ya ce wane benci yake kuma abin da ka sa a aje shi saboda kaza, amma wai bai san sahabban manzon Allah ba. Kuma wai wannan jiran yake a zo alkiyama ya shiga aljanna. Don shi zaka ga Allah subhanahu wataala da yayi wuta, to ya san dan adam wuta ɗaya ka magani ne. Yanzu Allah da yayi ka yi ma hankali, yayi ma basira, yayi ma abubuwa kyauta fa. Na sha baku misali na ce da biyan idanun da kake kallo yadda ake biyan nefa ake, kana iya biya magana su yanzu waɗanga Ruwan da a cikin idanunka ba su muka ce ma hawaye ba, in kuje ya taba su mutuwa ya kai. Da sun taɓi kuje mutuwa ya kai. Wani sanadari na aikin ɗaya da sanadarin kai ya wanke ma idanunka, in wata ƙura ta taho ya wanke ka. Dibi yadda Allah ya murɗa ma kunnuwa, inda Allah ya ga dama sai shi ma irin na jaki, in wani abu ya taho haɗawa ɗaya zai, amma sai an kai shi da kwane-kwane ko ƙwaro ya tafi kafin ya kai akwai wani asset cikin kunnen ka. Shi na wata rana in ka kwalkwal kunne sai ka ga wani abu kamar mai, wani asset na wanda duk wani virus da ya zo sai ya mutu nan wurin ba tare da ya shiga ba. In ba haka ba sai tarmani ya shiga ya wuce cikin kwakwalwarka ba, a ce sai an buɗe kwakwalwarka an yawa operation na tarmani, amma sai kaga ƙwaro ya shiga, in ma bai mutu ba a hesa shalto sai kaga ƙwaron ya sake juyowa saboda kwanonin da a cikin kunnen ka sun yi mai nisa. Ka diba yadda Allah ya yi ma hanci, inda Allah ya ga dama sai shi ma shi haka, duk ƙurar da ta taho wucewa za ta yi, sai an ka hissan ma wasu ƴan gasu cikin hanci, in ma ƙurar ta taho wadda adda haɗari sai gashin ya tare ta. Wai duk har yanzu baka gane Allah ba. Na sha baku misali, wai in kana son ka caza tauhidin ka ka gane, zo ɗaya ka yi tsaye. In ka yi tsaye sai ka kudurta cewa hitsari nika son in yi, ba wata danja ka danna ba, kudurtawa ɗaya ka yi sai hitsari ya taho sa. In ka cinke surukinka zai shigo kana sai ka kaddarta son ne kai ya tsaya, baka gama ba fa sai ya tsaya. Wai Allah da ya yi ma haka na an ka ce ya ce kaza, ka ce wallahi wannan ta yi zahi ba mu iya wannan ustazu a saurara muna. Don Allah mi Allah zai ma in bai kai ka wuta ba? Cikin rahamar Allah da jinkan Allah duk wani abu da kai na lada sai shi lumka ma 10, in kai na zunubi sai a baka guda. Duk dai sun aka kai fasin, amma duk da haka a zo alkiyama ɗauko ayyukanka a eskuwa kallon da kawwa waya kai kallon da kawwa Qur'ani. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Dukkaninmu mafi yawan mu yanzu kana sallame sallah kai ya haka baka ji wayarka ba sai gaban ka ya ce tas. Don Allah kana da wani ƙaramin Qur'ani da in baka ji shi ba hankalinka na tashi? Kana da shi? Wallahi galibin mu in ka ga mutun ya riƙe Qur'ani zahi ta yi. Wani Qur'ani ne har yayi hunhuna ga kanta, babu ruwa ne da shi. In ka ga ya ɗauki Qur'ani bala'i yayi bala'i, an yi mai haihuwa yau kwana 5 sauran kwana 2 ayi suna, babu gaba babu baya, sai ka jira wadan Allah. Allah ka san banda yanzu ka san baka da kowa sai shi. A'a, ka tuna Allah sadda kake cikin yalwa, Allah ya tuna ka. Don haka dai nan Allah Maɗaukaki yana jan kunne game da wanda zai ba da kariya ga ƙarya. Wannan kuma ya shiga hatta lauyoyi. A ɗauko ka mutum ya yi rashin gaskiya ya ɗauko ka kana lauya ya faɗa ma to ka jiya barista ban da gaskiya, abin nan zalunci na nika son in yi amma nawa zan baka. To shi na Allah ka cewa man yujadidullaha anhum yawmal qiyama, wa zai yi jayayya da Allah ya kare su ranar alkiyama? Duk wanda ka san bai da gaskiya. Kuma wannan aya tana cikin ayar da malamai suke kawo hujja da ita kenan ya halatta a yi aikin lauya. Don mi? Saboda ka ba da kariya ga mai gaskiya. In an zalunci wani ka kwato mai haƙƙi ne, wannan kwato haƙƙin jihadi na. Wanda ka san ƙaryata yake yi to kada ka yadda ka goya mai baya, yi ƙoƙari a tabbatar da haƙƙin mai haƙƙi. Don haka dai nan Allah Maɗaukaki ya ce wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu.
يعمل سوءا أو يظلم نفسه.
Na'am.
أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Duk wanda yayi aiki mummuna ko ya zalunci kansa, summa yastaghfirillah, sannan kuma ya nemi Allah gafara, yajidillaha gafuran rahima, yana samun Allah mai gafara kuma mai jinƙai. Wai duk abin da bawa yayi Allah kira ne na yake ya ce koma gare ni. Don shi Allah ka ta ya ibadiyal ladina
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Na'am.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Allah ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, ka faɗa cewa ya ku bayan da sun ka tsallake iyaka ga kawunan su kaye ka sassaba, la taqnatu min rahmatillah, kakku yanke ƙauna ga jinkan Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai baki ɗai. Tashi ɗaya faɗa ma Allah, Allah na tuba, kuma tuba wanda ya ƙunshi nadama, kayi da na sani ba tuban mazuru ba. Kana tuba da nufin gobe zaka koma, a'a wannan ba tuba ba ne, ka tuba tuba ingantacce. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin hadisi sahihi manzo Allah yake cewa kaifa an amu wa sahibul qarni qadil taqamal qarn wastama al izna mata yumaru bin nabhi fayanfu. Wato ya za a yi in ni'imta in sakata in wala wa sahibul qarni qadil taqamal qarn, ma'abuci ƙaho, ba an faɗa akwai mala'ika da zai busa ƙaho dun mu mutu ba, a mala'ika ya koma busa dun mu tashi. Manzo Allah ya ce ya za a yi in wadatu in yalwanta, ga ma'abuci ƙaho ya aza kahon yana jiran izini a bashi dama ya busa. Jiran shi ho yanzu kahon yana nan gabaki ne, jiran ya kai a bashi dama kawai ya busa kowa ya tashi ya tahiya te. Waɗanda a can kwance cikin kabari, mutumin da ya mutu zamanin Annabi Adamu bai rigan wanda ya mutu yanzu zuwa alkiyama. Alkiyama tare aka zuwa.
Ba wani wanda ka jiran wani, tare za muna gaba ɗai a ba kowa littafi ne. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi law ta'lamuna ma a'lamu la lahittum qalilan wa la bakaitum kaseeran. Manzo Allah ya ce ina rantsuwa da Allah da ku kun san abin da ni sani, abin da ni sani na azaba na musiba ga duk wanda ya zo ma Allah ba da aqida mai kyau ba, la lahittum qalilan, wallahi da kun yi dariya kaɗan. Ko an ce ka sakata ka wala ka yi kyakkewa da baka yi ba, wala bakaitum kasiran, da kun yi wato kuka da yawa, da kun yi dariya kaɗan, da kun yi kuka da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma talazzastum bin nisa'i alal furs, da ba ku huta da mata bisa ga shin hidu ba, kana can kana hutu, kai baka damu da qiyamul layl ba, baka damu da azumin attanin da Alhamis ba, baka damu da taimakon mutane ba, kawai hutu ya dame ka. Manzon Allah ce wala kharajtum ila su'udati taj'aruna ila Allah ta'ala, wallahi da kun hito zuwa ga honholakin daji kuna komawa zuwa ga Allah maɗaukaki. Ya ku al'umma, duk dai abin da nika son nan in ce muna ayoyin ana karanta muna su don su sa muna imani. Tsakaninka da Allah kana jin Qur'ani yana kwankwasa zuciyarka ko bai da bambanci da labarun BBC da labarun America? In dai ka ji zuciyarka Qur'ani bai kwankwasa ta, wallahi ka yi ƙoƙari ka dawo, don ba daidai kake ba, imani bai cikin zuciyarka. Abinda aka so ana karanta Alqur'ani zuciyarka tana rusuna gaban Allah, kana tuna cewa to wai ranar da Allah zai yi ma hisabi ya kira ka da kai da shi ya ce ma kayi kaza kayi kaza, me zaka faɗa ma Allah? Allah fa sai ya tambaye ka. Wala nas'alanna alladhina
ولنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Ku ji yadda Allah yake bayani filla filla. Allah ce wala nas'alanna allazina ursila ilaihim, wallahi sai mun aiki waɗanda an ka aika zuwa gare sai mun tambaye su. Wala nas'alanna allazina ursila ilaihim, wallahi sai mun tambaye waɗanda an ka aika zuwa gare su. Su an ka aika zuwa gare su mu, wallahi sai Allah ya tasan ya tashe ka ya ce kai wane tashi, ka tashi ya ce i bayani wannan arwalla da kaka yi wacce ka yi ta, ka ce Allah manzon Allah ya ce in yi ta, in yi ta haka, in yi ta haka. Wannan sallah da kan rayu kana yi wacce ka yi ta, ka ce manzon Allah. Wannan salati wacce ka yi shi, ka ce manzon Allah. Duk sai Allah ya gama yi ma tambayoyi. Allah ce wala nas'alanna al-mursalin, wallahi sai mun tambaye manzon ne. Sai a ce manzon Allah to gawa ne diba haga arwallar da ya kai kace shi ta, ya kake tsammani? Annabi na cewa shi ya ce ka yi ta in wada kaga al'ada wada kaga ana yi. Akwai mutumin wanda bai taba koyon sallah ba, kawai tashi ya cikin unguwarsu ya ga ana yi fijo ya shiga. Akwai mutumin da bai taba koyon arwalla ba, don Allah duk cikin mu waƙa minti 10 bai iya arwalla ba. Yanzu abin kunya na ka tare wani malami da kai da shi ka ɗauki buta ka ce malai don Allah ya arwallan manzon Allah in gani ranar alkiyama in ce kai kace min manzon Allah haka ka arwalla. Shi yi ka gani, ka koma gida ka tara ƴaƴanka da matanka ka koya musu, ka tashi ka yi sallah, matarka ta yi ruku'i kaga ta yi kusumbi ka tankwasa ta ta koma daidai, ƴaƴanka gaba ɗaya ka yi musu haka. In ka gama nan ka koma gidan uwayenka, mamakka da mahaifinka baka hi kowa so a shiga aljanna tare da su ba. Ka zo ka yi amfani da usulubi na hikima, ka yi amfani da hanyoyi da za ka fahimtar da mahaifinka ya gane sunna. Ka zo mahaifinka yana sallah ba irin wadda manzon Allah ka yi ba, ka zo ka ce baba ba haka za a yi ba, amma ka zo da guru biyu na kaza ka fara ajewa gaba ne ta kwan. Bayan an kare ka ce mai baba buhuhuwan gumi suna nan ba ha koma cewa ne baba kasuwa da haka zuwa na ɗauke ma daga masallaci sai masallaci. Ka gani in ka zo ka aza darduma guda ka aza ka ce baba tashi, in bai tashi ba. Amma kana zuwa ka ƙi ɗaukar lalurar gida, ka bar tsoho ya rayu yana cishe ka, yayi ma duk abin da aka yi, yanzu ya tsufa ka zama babu ruwanka da shi. Kana zuwa ya ce hatsabi ban gana yan lokuwa hita nan ba nuri izala, ko da an ka haihi uwarka ina izala. Mu mun kai izala tun waccan izala ta asali hita mun kai. Yanzu shi abin da yake ce ma hita yayi, saboda me? Saboda baka yi abin da ya dace ba. Wallahi da yawa yawa mu hakore ma sunna mutane da yawa. Akwai mutanen da wallahi tayi dai suka so, da ka taya su magana ta kare. Na sha baku misali yau ɗin nan ka gwada don girman Allah, waro wani abu cikin dukiyarka, zo cikin unguwarku ka ce limamin unguwarku ya sanarwa cikin shi ga kaga akwai matsala, don haka ka ɗo nauyin yi ma matashi 50 aure, matashiya 50, kai a kayan ɗan sukin su, kai asadaki, kawai abin da haka so su nemo koda gidan haya na sati mai dawowa za a ɗaura aure. Jibi kawai ka tashi masallacin ka ce jilsatul istiraha sunna ce ta manzon Allah. Wani shi ma wata magana wallahi su bashi kashi, su ce yanzu Alhaji haka wa renin wayo, wallahi Alhaji ya yi ƙarfin ubanka. Don mi? Saboda ya gwadi Alhaji na, amma ka taushe kaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Okay, yana nan. Do Allah to to abin da ya kamata dai mu sani cewa gobe za mu rufe tafsirin. Akwai wani bijinin malamin sunna da yake nan tare da mu, Malam Buhari Ƙofar Kware, ban lura da shi ba har lokaci yayi nisa, amma dai insha Allah gobe to kusan in ce kila zan ba malaman da za su halarta dama, kuma cikin bakin mu akwai Sheikh Musa Ayuba Loko Uban Tahiya shagwagwar maya. Don haka gobe insha Allah muna fatar za ku hito da wuri saboda gobe za mu rufe wannan karatun. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu.